Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da bata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ke ɗin iska. Har za a kawo aiki guri na in ga aikin da zai gagare ni ne akwai shi ne? Babu shi. Idan a tafi kakwan, to ni na fi sati ina tafiya. Idan shekarar ka ɗaya, na fi shekara 100 ina tafiya. Maryam, na cika miki alkawari.
Umma, Umma tashi ki gyara kwanciyarki. Umma! Umma! Ah! Umma! Umma! Ah! Umma na! Umma na Allah ki tashi!
Marshal ya karɓa. Kai, kai Runi, Runi na! Ya!
Wayo Allah! Anti! Anti dan Allah ki zo Umma ta mutu, anti na shiga uku.
Me haka? Za ki ja min kafa.
Allah ki taso Umma ta rasu wallahi. Dan Allah.
To idan Umma ta rasu, me na a ciki? Ina ruwa na? Ke ta shafa? Ni ba ta shafe ni ba. Uwata ce ko uwarki? Da zan damu hankali na. Haka kawai ina cikin farin ciki na, ina nishaɗi. Za ki zo ki ce min wata Umma ta rasu. To sai an hana ta rasuwa? In za ki haƙuri ki haƙuri, idan ba za ki haƙuri ba, ki bi ta ku tafi. A sa ku aka barin tare. Ha kawai ki zo ki kama min ƙafa? Gawa ta ce? Dala malama ki fita. Ki fita! Ina cikin kallon bar za ki tsaya ki dame ni.
Wayo Allah na shiga uku.
Ba ki shiga uku ba ma. Har tara sai kin shiga in dai ina cikin gidan nan wallahi.
Dukkan wata
Na wuni anti.
Iskancin banza, iskancin wofi. Sai a fake da guzuma a harbi karsana. Waya fake da wai makarantar boko ake zuwa, amma ba makaranta ake zuwa ba. Sai dai ki je ke ce ɗakin samari, shagunan su, babu inda ba kya zuwa, babu inda baki sani ba. Ke ki saurara, in Allah ya yarda a cikin gidan nan sai kin yi ciki kin bar magajinki a cikin gidan nan.
Na gode Allah da na ji haka ya fito daga bakinki. Ai dama sai an ji a bakin tsofaffi ake ji a ko'ina. Na gode Allah da ya sa ke da bakinki kika buɗe baki kika ce zan aihu. Amma na ga wasu auren ma suke nema da kuɗin su ba su samu ba. Na gode Allah da ni Allah ya sa kika faɗa zan ma aifa in bari in ga jini na a duniya.
Hafsa, ni ke gaya wannan maganar? Ki kalli tsabin ido na ki gaya min wannan magana saboda baki da kunya? To tsaya ki ji. Ki samu wannan tsohon uban naki, ki gaya masa haka, amma ba dai ni ba. Banza karuwar gida.
Allah ya sauka.
Sarƙaƙiya shi ne ke magani.
Ai malam, ka yi ƙoƙari ka gaggauta neman wai ƴarka mijin aure. Domin mun gaji da tara ƴan iskan da suke mana a cikin gidan nan. Idan kuma ba haka ba, ka tafi gidan rediyo ka sanar ko ta samu mijin da za ta aura. Mu huta da masifa a cikin gidan nan. Yarinya sai bakin jini kamar jaba.
Allah ne masani, Allah ne masani,
Maryam, kina mata aure.
ne masani.
Kina matata ta aure da sunan Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kike min haka ko?
Shi ne ke magani dukkanin
To shi ke. Da sanin Allah. Kuma komai mai karewa ne amma ban da yawa.
wane ne masani.
Sannan kuma gida gidan uban Maryam ne ba gidan ku ko.
Ai shi ne zai magani dukkan wata sarƙaƙiya, shi ne ke magani.
Hafsa. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Wani irin reni ne haka? Ba ki da hankali ne? Magana nake miki ka ja baki ke mun shiru. Za a kice ni? Ke tashi. Za a kice ni na gaya miki?
Sake ni. Abba kar
Wannan wani irin sakarcin banza ne da shashanci. Yar cikinki ki zauna ki riƙa yin kokawa da ita.
Babban banza babban wofi.
Eh.
Shi ne dan na mari wannan tsohon kika mare ni?
Ba zan taɓa bari a idona ki maru ubana ba.
Kika mare ta. Kika mare ta. Yar iska, yar talakawa, mara mutunci. Ke zo shi ci. Billahi lazi. In ba dan Allah ya haramta saki ba, da yau saki dubu zan yi miki ba uku ba. Mara mutuncin banza, mara mutuncin wofi.
Ni ce mara mutunci?
Eh.
Ni ce shashasha?
Ke Na gaya miki.
Ni ce yar iska? Akan yar taka zaka dinga gaya min wannan magana?
Na gaya miki.
To wallahi baka isa ka ci tuwo a kaina ba. Kuma wallahi ku saurare ni. Ku jira ni.
Shi ne ke magani dukkanin haɗari, wane ne masani.
Hafsa, kin ga irin abin da nake gaya miki.
Ai shi ne
Ke ƴata ce, Maryam kuma matata ce.
dukkan wata sarƙaƙiya.
Irin haƙurin da kike yi a baya shi ya kamata ki ci gaba da yinsa a yanzu. Ita na san bata da mutunci. To bai kamata ki rinƙa kula ta duk abin da za ta yi ba. Sai ki haƙura. Kamar da kika saba yin haƙuri a da. A domin kin ga yanzu yadda abin ya faru. Kin mare ta a gabana. Matsayinta kuma na matata. Ba don komai ba saboda ta mari babanki a gabanki. To kin ga ko hakan ba za ta iya yiwuwa ki ƙyale ta ba. To da Allah ya sa kin yi haƙuri irin wanda kike yi a baya, da hakan ba za ta faru ba. Kina da tarbiyya, kina da mutunci, kina da hankali. Ita kuma ballagaza ce, sha-sha-sha ce, bai kamata ki riƙa kula ta ba. Sannan sai ya magana ta biyu. A Hafsa, ya kamata ki fito da gwani wanda zai aure ki.
Kar ma ta yi mana. Ga gidan nan, ta zo mu zuba ni da ita. Mai tsoron ta mutu shi yake maho.
Allah ne masani.
Kin saurari abin da
Allah ne masani. Allah ne masani. Allah ne.
Wallahi Abba, haka kawai muna tsaye da Amir. Kawai sai anti ta fito ta watsa masa ruwa.
Yanzu Maryam ɗin ce ta zuba Amir ruwa?
Wallahi ko Mudi mai gadi ma Abba ka tambaye shi ka ji. A gabansa ta watsa masa ruwa.
Tabbas ba sai an tambayi Mudi mai gadi ba. Tabbas ni na aikata. Duk matakin da zaka ɗauka, ka ɗauka.
Kin yi tambaya a daidai amsa. Duk irin rashin mutuncin da kike mu, da irin wulakancin da kike mu, ni zan iya jurewa. Amma ba zan iya jure wulakanci da rashin mutuncin da zaki wa ƴata ba. Dan in gaya miki, na san da ke cewa na fi santa da ke fiye da tiɓa cikin yashi. Tunda dai da ita zaki kishi, to zo ki fita na suke ki.
To sai me? Wala ko a jikina dan ka saka? Sai me? Hey, ai miji goma ba uba ba uba goma ba ne, ko? Dan ka saken. To bari in gaya maka. Wallahi sai na sa muku tsanar kanku. Karka tunanin cewar wai kaya da ƙwallon mangwaro kun huta da ƙuda. A'a, da sake an ci gumbar sadaka an manta maye.
Kin ga hanya nan. Zo ki fita ki bar mu gidan nan.
In fitan je ina? Ka da ya barin je in ɗauko gyalena da kayana ko?
To amma kar ki shiga ki ebo kayan da kika san baki zo da shi da gidan ba.
Me kake da shi? Ina ƙudan yake har ai wasu a sharo mansa. Kaji. Sai ki zauna ku zama miji da mata ke da shi.
Hafsa, je ki samu Amir ki ba shi haƙuri. Amma kin ga kamar bai haƙura ba, ni ki zo ki ga min san je in same shi.
Rayuwa sai labari.
Haba boka lallabtu. Ya za a yi kasa Alhaji ya sake ni? Ya ci min mutunci a gaban yarsa.
Yaro yaro ne. Ke biki san duk hukuncin da Allah ya ba a ɗaukaka ƙara?
To ni abin da nake so. Yarsa ita ce farin cikinsa. Ina so ‘yar tasa da yake cewa ita ce farin cikinsa. To a sa masa ta zama baƙin cikinsa a cikin zuciyarsa. Ita kuma a cikin zuciyarta ta ƙyamace shi, ta ƙi shi. Daga ƙarshe kuma ina son kuka. Kafin yes.
Lallai mugun kaya ce, mugun kaya ce. A shi haka kike? Ki wannan sha'anin da kika kawo ma ni ya ma fi nawa. Amma bakin aiki ne zan iya, a haka nake, a haka na fito, a haka zan kare, kuma a haka zan yi.
Ai ka fi ganan.
Dan haka abin da nake so da ke, ki je ku ki zo.
Na gode. Mai ƙarfi sai ƙarfi, mai iko sai iko, mai yi sai yi.
Yes.
Kai nawa ne, komai na samu in danka maka.
Gobe ki zo.
Allah ya kai mu.
Ba haka nake so ki ce ba. Ki je gobe ki dawo.
Tsafi ya dafa maka. Ya haƙuri.
Alhaji Sadauki. Alhaji Sadauki ka nemi ƴarka. Alhaji Sadauki ka nemi ƴarka.
La hawla wala quwwata.
Inna lillahi.
Amma da haka ake ƙara aure, da babu namijin da zai ƙara aure. Ba don komai ba sakamakon tsoron faɗawa irin cikin wannan hali. So da yawa su ma mata tsoron da suke ji kenan idan mutum ya ce zai ƙara aure. Amma tur da halinki macuciya, kuma kin haɗa ɗa da mahaifinsa na me haka? Mary baki. Ai tunda zuciyarki ta cika da sharri da munafunci da zalunci da fasikanci, daman ga ƙarshen abin da za ki faɗi da shi kenan. Irin ku ba abin da ya cancanta irin wannan musibar da kika shiga wadda ta fita ma.
Daga wannan al'amura na suka fara lalacewa dalilin hanyar da na bi mara ɓallewa, manya-manyan zunubai suka fara kama ni. Ta zo ne mummunan mafarki.
Ke! Annamimiya, mara tsoron Allah, mara tsoron bayin Allah. Kin dage, kin haifar musu da tashin hankali. Ba da wannan ƙafa kike taka ba.
Wayo Allah! Wai Allah! Na shiga uku, ka taimake ni ba. Lallaftu? Lallaftu? Lallaftu?
Ki dogara ga Allah, rayuwa sai labari.
Lallaftu? Ya Allah, na shiga uku, ya Allah, na shiga uku. Asiri na ya tonu, na shiga uku.
Da za ku ji shawara ta, ku ƙyale ta kawai, domin ba kuwa ce a unguwar. Da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri Allah.
Sakamakon biyo ne da suka yi shine na shigo cikin gidan nan. Don yanzu haka ma suna na tsaye a ƙofar gida suna jira na. Alhaji.
Ni mutuniyar kirki ce. Mudi mai gadin gidan nan. Shi ya ɗora ni akan wannan hanya.
Mai gadi? Mai gadi shi ko me yana sa cikin wannan al'amari? Shi da ko cikin gidan nan ba shigowa.
Aku Alhaji, babu babban shu'umi kamar sa. Idan baya shigowa gidanka, yana shigowa gurin iyalinka. Dan ni kaina, so nawa yana zuwa gurina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kwana na ɗaya a cikin gidan nan. Mai gadi! Mai gadi!
Na'am, na'am, na'am. Ah, ke ma an miki?
Me?
Ta, wato gidan nan Hajiya akwai babban matsala. Mai girma. Amma ina so in gaya miki kuma ina tsoron kada wasu su ji magana dan aka ji za a iya korata daga aiki.
Mai gadi? Na ɗauki alƙawari in Allah ya da babu wanda zan gayawa, amma dan Allah ka gaya mun me wace irin matsala ce?
Wato kin yi karkuwa Hajiya, na yi mamaki da kika har wannan lokacin ba tare da kin nakasa ba ko kin mutu. Kin ga uwar gidan nan taki? Wato duk gidan nan mu da yake mun daɗe da ita mun san halin ta ciki da bai. Ba ta da mutunci, ma kira ce. Hatta karen gidan nan da tema asiri guduwa yi.
Eh?
Saboda haka ki fito in dai kina son ki zauna a gidan nan ki fito mata ki nuna mata baki da mutunci. Ki nuna mata yar iska ce ki.
Haba. Gaskiya na ga tana wa'insu irin abubuwa. Ka ce ashe da magana.
Ki nuna mata kin fita sharri da makirci. Ki nakasta ta kafin ta nakasta ki. In dai kina son zama a gidan domin ni ba na son ga wani abu ya taɓa ki. Inda kike ɗin nan lafiyar mace irin haka. In aka kai hari za a samu matsala. Kuma ni ma nan fata nake Allah ya samu samu rabona.
Ni na riga na san duk abin da muka ci a cikin gidan nan da abin da na samu a cikin gidan nan ya riga ya zama dole dama in ka samu baka naka rabu ka sa.
Allah ya ƙara lafiya.
Saboda ni ban san da dawan garin ba, wai amarya ta kashi a moda.
Ki duba yadda kike Hajiya, ya zan so a nakasta miki. Haba Hajiya.
Mai gadi kai, je ka kai dai.
Da.
Ai baka san wani abu ba. Ni nan idan ita tana takama ita mai bin malamai ce ko bokaye ko menene, to ni fi ƙarfinta.
Shakundum ce. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Je ka mai gadi, ba komai.
To ba wani abu. To shike.
To, shi yasa in ne magana sai ga tana mun wani irin fuffusge kai.
Ta yaya zan yadda da zancen ki cewa gaskiya ne?
Saboda me ba za ka gaskata zancen ta ba? Tabbas ko shakka babu duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Alhaji, da ka san ni waye, da baka tsaya kana kokonto akan munanan ɗabi'una ba. Bari in gaya maka, ɗan da Hafsa ta haifa ba kai ne mahaifinsa ba, ni ne ubansa na haƙiƙa. Alhaji, da ka san ni ko waye, da baka raɓo ni da jikinka ba har ka kani gidanka. Ka gani da ka gani, mugun ɗan iska ne ni, lalatacce ne ni. Tun a garinmu na dai ina ɓata yayan mutane. Kai hasali ma mahaifiyata ma ni ne sanadiyar barinta duniya.
Yanzu wannan na ta ba ciwo ba sai ba a dinga gaya maka magana ba za ka ji ba, kana kallon a halin da kake ciki. Kullum sai an kawo ƙara. Na kai ina ƴaƴan maƙota da za ka dinga kiran su sai za ka ba su. Ko salon a ce kana lalata musu ƴaƴan da duniyar nan ta lalace yanzu ba ka gudun abin magana.
Wai ke baba ke ma fa da kika haifan kina zargi na da irin wannan abun sai a zo a gaya miki magana a riƙa zuga ki kina da ɗauka. Wa ya gaya miki ina lalata ƴan mutane? To ni in dai haka zaki ki riƙa min faɗa sai in tsallake in bar garin nan tafiya ta in bar ki a nan.
Yanzu mu ka fi ƙauna in mutu kenan, in na mutu wa zai maka faɗa? Dan Allah na daina, ka yi haƙuri. Faɗan da nake maka ne ba ka buƙata, na daina, ka yi haƙuri ka so. Kaga a halin da nake ciki yau cuta.
Mudi! Mudi!
Eh?
Mudi!
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani, Allah ne masani. Waye ke da sani? Allah ne masani, shi ne ke
Allah sadaka saboda Allah da Annabi, Allah ya kiyaye Alaji, Allah ya baku mu samu. Ubangiji Allah ya baku mu samu. Sadaka saboda Allah da Annabi, a taimaka mu. Allah ya baku mu samu Alaji. Eh, samun naku shine namu Alaji. A taimaka mu saboda Annabi.
Zo mana.
To,
Ina mamaki. Ga ka da ƙarfinka. Babu wani aiki na ƙarfi wanda za a ce ya fi ƙarfinka ba za ka yi shi ba.
na'am.
Sannan kai ba kuturu ba, kai ba makaho.
Eh.
Babu wata nakasa a jikinka wacce za a ce ta hana ka kai aiki na ƙarfi ka samu abin da za ka yi bakinka. Amma ka zo kana bara.
Wato Alaji, na yi zaga, na zaga abun da ya kamata in yi ban samu. Wannan bar da ka ganne dole ce, kuma tun safe ban karya ba. Haka na wuni nan ma na ji ana raba abinci, ina zuwa aka ce ya kare. Baka ji inda na ji ba Alaji.
Allahu akbar. To dama wannan rayuwa tamu haka take. Amma tunda Allah ya sa kana da sha'awar aiki samu ne baka yi ba. Yanzu kana ganin zaka iya yin gadi?
Gadi? Me zai hana yi kai? Ai ni kowane irin aiki ne dai zan samu dan rufa kai na asiri zan yi Alaji.
To indai zaka iya yin gadi ne zan riƙe ka, zan zauna tare da kai. Bismillah, shigo mota.
Allah Alaji. To.
Dukkan wata sarƙaƙiya shi ne ke magani.
Alhaji, duk lokacin da na tsinci kaina a gidan nan, da na ga Hafsa, na ƙwallafa raina akan Hafsa. Sakamakon ban samu Hafsa ba, na shiga cikin iyalinka ne kane kane kace kace da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na mai da su tamkar iyalina. Duk wani kulle-kulle da wani rashin mutunci da kaga aka yi a gidan nan, musamman na Hajiya Maryam, ni na sata. Yanda na samu dama ta a wannan dare da na zo na samu Hafsa, lokacin ba ku kulle ƙofa ba, ni kuma na samu na sulale.
Alhaji, dan Allah ka yafe mini, kai mun aikin gafara Alhaji.
Yafiya? Kake buɗe bakin ka kake cewa in yafe maka? Ba sai ne maka Allah isa ba. Ba sai ne maka Allah wadare da abin da kai mun ba. Ba sai ne maka Allah wadare da abin da kai mun ba. Ba dai mahaifiyarka ka cusa bakin ciki har ta mutu a dalilin bakin cikinka ba. Amsar haka ne. To bala'in da zaka gani da tashin hankalin da zaka gani na sanadiyar cin zarafin mahaifiyarka ta kawo ka duniya ya fi bala'in da ni akan abin da kai mun. Ni ne wa Allah godiya da izama abin da nake zargi ba haka ce ta kasance ba. Ne wa Allah miliyoyin godiya. Tsintaccen mage wacce ba ta mage, na ɗauko tsiya na cakuɗa a cikin iyalina. Ka saurara ka gani abin da zai same ka a duniya. Tashi ka fita ka bani waje. Tashi ka fita ka bani waje. Masifar zina ba ta da iyakaci. Ba a iya shanye masifar zina a duniya balantana a lahira. Ɗan ƙanƙanin abin da ake fara riska da shi a duniya a zina shine man zina zine bihi, wanda duk iya zina sai an yi da shi. Kayi da ƙanwar wani sai an yi da ƙanwarka, kayi da yar wani sai an yi da yarka, kayi da uwar wani sai an yi da uwarka, ko da a cikin tsakar gidanka ne. Manzo Allah ya ce walau fi hin ida in hidadi darihi, walau fi in hidadi darihi, ko da a cikin tsakiyar gidansa ne sai ta faru, bai sai ikare ba. Ban ƙetare yar kowa ba, amma tsautsayi ya hau kaina. Sannan wannan bala'i da wannan mutum zai gani yana daga cikin irin saɓa wa iyaye, wanda duk ya saɓa wa iyayensa to sai ya haɗu da bala'insa a gidan duniya kafin lahira, domin makomarsa jahannama ce.